Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 28 ga watan Al-Muharram, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1448, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 13 ga watan bakwai miladiya 2026 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala kai tsaye muna ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Arba'unan Nawawi, littafin da aka yi sani da suna Arba'una Hadis. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi shi aka ɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 99 daidai a cikin wannan littafi. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karatuttuka su zama na silar mu duniya da lahira. Na roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsarkake zuciyoyinmu daga munahici da kuma riya. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu da duk sharrin abin da ya halitta baki ɗaya. Ba mu gushe ba muna hadisi na 30 a cikin wannan littafi, wanda mun fara karatu sai kuma lokaci ya yi. Shi ne hadisin Abi Sa'alabata hadisin Abi Sa'alabata al-Khushani Rusum bin Nashir radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala inna Allaha farada fara'ida fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha wa harrama ashiya fala tantahikuha wa sakata an ashiya rahmatan lakum ghayra nisyan fala tabhathu anha. Malam ya ce an karɓo hadisi daga Abi Tha'labata al-Khushani shine Rusum bin Nashir radiyallahu anhu, ya ce lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce inna Allaha farada fara'ida, lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta muna wasu farloli, fala tudayyi'uha, to kada mu kuskura mu wulaƙantar da wannan farlolin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta a kanmu. Wa hadda hududan, Allah subhanahu wa ta'ala ya shinhiɗa mana wasu dokoki, fala ta'taduha, to kada mu kuskura mu yi mu ƙetare wannan dokokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ya sa muna. Wa harrama ashiya, ai Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mana wasu abubuwa, fala tantahikuha, to kada mu kuskura mu haɗa cikin wannan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mana. Wa sakata an ashiya, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shiru kan wasu abubuwa. Ha manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce rahmatallahu, ai shirin da Allah ya kan wasu abubuwa rahama ce a gare mu, ghaira nisyanin, ba Allah ya manta ba ne ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce fala tabhathu anha, ya ku al'ummata kada ku kuskura ku tsawaita bincike kan wannan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shiru a kansu. Wanda mun fara karatu wannan hadisi sai lokaci yayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya farlanta mana wasu abubuwa, muka yi bayani daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana Ko ya wajabta muna, wanda mun ce malaman usul fiqh sun ce abin da ake ce ma wajibi ai shine huwa ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqibu tarikuhu, shine abin da in mutun yayi Allah subhanahu wata'ala zai mai sakayya, in kuma mutun ya kin shi Allah subhanahu wata'ala zai mai ukuba. Muka ce daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya farlanta muna shine mu bauta mai shi kaɗai, kada mu kuskura mu haɗa shi da kowa. Sannan bayan mun yi wannan sai Allah subhanahu wata'ala ya hauda ya farlanta mana wasu ibadodi irin su salloli guda biyar, irin su zakka, irin su azumin watan Ramadan, irin su aikin haji da wanda Allah subhanahu wata'ala ya farlanta mana. Sannan hallau sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wajabta mana wasu abubuwa wanda suke a tsakaninmu. Na daga cikinsu muka ce akwai biyayya ma uwaye. Muna fahimta, bayan biyayya ma uwaye sannan kuma bayan biyayya ma uwaye sannan kuma akwai abin da ya shahi sada zumunta. Duka abubuwa ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya farlanta mana ne, amma suna da alaƙa da mu. Kenan Allah ya sa su tsakanin bawa da bayi. Sannan kuma haka hallau akwai kyautatawa zuwa ga mabuƙaci, wanda wancan karatun namu sai muka takaita bayani kan abin da ya shahi menene sadar da zumunta da kuma biyayya ma uwaye. Wanda mun yi bayani cewa uwaye suna da haƙƙi mai girma a cikin shari'a ta addinin musulunci. Duk addinai kakaf da ka sani da duk wasu dokoki da ka sani na jahilai ne da na masu ilimi ne, duk wata doka in dai ɗan adam ne ko aljani zai zamna ya tsara wannan dokai, to babu dokar da ta ba iyaye haƙƙi kamar dokar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar a cikin littafin da ya sabkar ma zaɓaɓɓen bawan shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hasali ma za ka samu wasu dokokin sai dai su zo su nuna cewa uwaye ai ba su da wani girma haƙƙi akan ɗiyan da suka aihe su. Wannan in ka ɗauka kuma hanyoyi ne da aka biyo da su domin cimma wani abu da ake so a cimma na cikinmu shine na lalata tarbiyya. Mu kuma a addinin mu sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iya. Allah ya hukunta, ya farlanta ga duk wani musulmi ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sannan uwaye kuma a kyautata musu. Malumai suka ce a shari'ar musulunci ba wanda ke da haƙƙi bayan Allah subhanahu wa ta'ala da manzon shi irin iyaye. Shi yasa kamar da kullum nake cewa yana daga cikin waƙoƙi da ake koyawa makarantu, yara za su tashi suna girmama uwayensu. Sai a ce mun gode Allah wanda ba shi da mata kuma bai da ɗa, Allahu bai da iyaye. Amma ya ce ka arena iyaye. Babbar ibada ce kula da iyaye. Kaga yaro tun yana ƙarami an sanar da shi mai tauhidi. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sannan an nuna mishi cewa fa kaga Allah nan wanda bai aiha ba, ba aihe shi ba, ya ce to a kyautata mu iyaye. Muna fahimta, uwayen nan kuma ku koya suke Allah subhanahu wata'ala ya farlanta kai musu biyayya, kai kyakkyawan mu'amala da su a wannan rayuwa. Amma in ka ɗauko wasu dokoki ko wasu tsare-tsare wanda ba Allah subhanahu wata'ala ko manzon shi suka yi bayanin su ba, za ka samu hasali suna dunkule ko suna taushe wasu haƙoƙi da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi mu iyaye. Mun gane, wani ya zo wurin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya Rasulullah, duk duniya wane ya kamata in kyautata ma? Annabi ya ce mammaka. Ya ce summa man? Annabi ya ce mammaka. Summa man? Annabi ya ce mammaka. Summa man? Sai annabi ya ce mishi abuka, babanka. Wanda wannan yake nuna mana cewa lallai iyaye suna da haƙƙi mai girma a cikin addinin musulunci. Wani ya zo ce ya Rasulullah, in jihadi yake, annabi ya ce uwayenka suna da rai? Ya ce eh. Annabi ya ce can ke da kai jihadi mai girma, je ka kyautata ma mai uwayenka. Wani ya zo yana goye da wata mace a yayi ta yi aikin haji a saman bayan shi, sai tambayi Ibn Abbas wai ya sabke wani haƙƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mai na biyayya ma uwaye?
Ya sabke mamashi wannan nauyi. Abdullahi bin Abbas ya ce ai ko lumfashi guda bai biya mamashi ba na naƙuda. Kalli dai yadda yake yawo da mamashi ta yi ɗawafi ta yi aikin haji a saman bayan shi. Kai musulunci ya kai darajar iyaye ta kai wani mutum wanda hatta kalli irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma annabi da kanshi yana ce ma sahabban shi, in kun ga Uwaisul Qarni ku ce ya roƙa muku Allah. Shi wa bai ga manzon Allah ba, amma Allah ya ba manzon Allah labarin shi. Ha ake cewa sahabbai wanda Allah ya musu garantin aljanna in sun gan shi su ce ya musu addu'a. Umar ya tsawaita bincike har sai da ya gano wannan bawan Allah, zawanin Umar ya bayyana. Umar yake tambaye shi wai wace ibada ce yayi ya samu wannan daraja har Allah yake ambata shi. Kun san wace ibada ce yake ce? Shine kula da iyaye. To hasali mu kuma yanzu musamman wanda suka yi doguwar lakwal daga cikin mu suna kallon uwayen ba su da wata ƙima, ba su da wata daraja, ba su da wani haƙƙi. Hasali ma muna ma uwayenmu kallon ƙauyawa ne ko kuma menene, ba su san menene ya dace ba, ko ma dai ya ta ce ya ta lalace, wannan dai su ne sila zawwaka duniya. Kuma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce aljanna ɗa tana ƙalƙashin ƙahuwan uwayen shi. Kai annabi cewa yarda Allah tana tare da yarda uwaye, hushin Allah yana tare da hushin uwaye. To shi yasa duk wanda yake son ya gama lahiya babu shakka sai ya bi iyaye. Duk wanda ya saba ma uwayen shi to wallahi in kana neman wanda zai asara a rayuwa ka zo ga irin wannan mutanen. Haƙƙin uwayenka suna ma addu'a. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce addu'o'i guda uku garanti ba su da shamaki Allah ya amshe su. Yace daga cikin su akwai addu'a mai balaguro, akwai addu'a wanda aka zalunta, sai ya ce kuma akwai addu'a uwaye akan ɗiya. Har in mammaka ta yi ma addu'a insha Allahu Allah ya amsa. Har in babanka yi ma addu'a insha Allahu Allah ya amsa. Muna fahimta? Kenan uwa mu yi iya ƙoƙarin mu mu ga ya za a yi mu ga mun rabu da uwayenmu lahiya. Duk duniya baka da kamar su kaf. Yau duk yadda ta ɓace kowa zai iya watsi da kai, kowa zai iya rabuwa da kai, amma uwayenka dai suna nan. Ana sauya mata, ana rabuwa da ɗiya a zama, amma uwaye a shi yasa yan uwa mu yi ƙoƙari mu ga ya za mu ga mun sauke wannan nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora muna. Kan mu bi wasu dokoki wanda suka ci karo da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala wanda suke umarni da saba ma iyaye. Shine a nuna ma a iyayenka ba su da wani haƙƙi, babanka bai da dama ya buge ka, babanka bai da dama ya ma tsawa. Wannan dokar duk wanda ya tsara ta da shi da wanda ya bi ta haƙƙin ba su tuba ba wallahi wuta za su tafiya. Saboda mi? Ta ci karo da doka Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane? Shi yasa musulmi ko da ko kai kana kallon constitution ya baka dama, to ubangijin da ya halice ka bai baka dama ba. Mun gane? A ce a wai kai yanzu da ka kai dizutan ka kai wani mataki ta yadda ka za ta, a ba haka ba ne ba. Uwa uwa ce. Mun gane ko? Kan mu biye ma wanda ba su san darajar iyayensu ba, ta yadda ƙarshe baka ga iyayen suka tsuha ba, maison de retraite ke gare su. Kai yanzu ka ji daɗi a ce wai ɗanka da ka aihuwa, a shi daman ɗan boko cikakke in ka je yana magana famiwa da matar shi da ɗiyan shi da karen shi, uwayen shi ba su cikin famin shi, karen shi yana cikin famin shi, amma ɗiyan shi su ne famin shi. Don haka uban shi in ya tsuwa sai ya tattare shi ya kai shi maison de retraite, ko sai 14 February sai ya player ya kai mai wai sallan masoya. Kana so na dan mai daha ma tuwo ka kai ni can ka aje ni, ka mamance da ni. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. To yan uwa sai kyautata ma mabukata. A annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu kyautata ma mutumin da yake cikin buƙata. Bal ma ya nuna mana falalar da ke da kwai cikin mutum ya kyautata ma wanda yake cikin buƙata. Annabi yana cewa in sa mutum musulmi farin ciki ya hi soyuwa a gare ni da in shiga masallaci in ɗauki kwanikai ina ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam karare yake cewa inna Allah fi auna abdin ma kana abdin fi auna akhi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwan shi.
Akwai hadisul qudsi wanda ya zo yi irin wannan bayanan da dama. Allah subhanahu wataala ya taimake mu baki ɗaya. To yan uwa, kun ga wannan suna daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya farlanta muna wanda bai kamata mu bar su ba ko mu wulakantar da su. Shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ce ai fala tudai'uha, ai la tatrukuha, ai ka ku kuskura ku bar su ko kuma ku yi sakaci da sha'anin da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana, saboda mi maslahan mu ce kuma za su taimaka mana wurin tsayuwar wannan addinin namu. Saboda addini ya tsaye ne akan wajibai da farilloli da sunnoni da mustahabbai da kuma da'a ma Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar abin da ya farlanta mana da kuma ta hanyar tsayar da wasu ibadodi na nafilfili baki ɗaya. Muna fahimta. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci gaba da cewa wa hadda hududan, ai Allah subhanahu wa ta'ala ya shinhuda mana wasu mai qawanin, wasu dokoki da Allah subhanahu wa ta'ala yake son mu bi. Mun gane? A dokoki da Allah ya shinhuda wanda su ne ake son kowa ya bi, sai yake cewa wannan dokokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora mana ha, ya ce fala ta'taduha, ai kada mu kuskura mu ketar wannan dokokin. Shi yasa zaka ji a cikin Alkur'ani za mu ji wurare da dama inda Allah subhanahu wata'ala yake bayani cewa wannan dokokin Allah ne, da haka ka a kuskura a ƙetar wannan dokokin. Duk wanda ya ƙetar wannan dokokin na Allah subhanahu wata'ala to ya shirya haɗuwar shi da Allah subhanahu wata'ala, kuma ya shirya wani amsoshi ne zai ba Allah. Babu shakka duk wanda ya ƙetare doka Allah baya da amsar da zai ba Allah subhanahu wata'ala, saboda manzanni sun zo sun yi bayanin abin da yake haram ne da kuma abin da yake halak ne. Duk wani abu da kake buƙata to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gama ma bayanin shi. Shi yasa wani wuri sai ka ji Allah yana cewa tilka hududullah, wannan su ne dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, fala ta'taduha, ai kada ku kuskura ku ketara su, kada ku kuskura ku yi ta'addanci ga wannan dokokin, shine ku keta wannan dokar da Allah ya ce a bar kaza ko a yi kaza, ka faɗa cikin su. Wani wuri sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa tilka hududullah, kun ga wa'annan su ne dokokin Allah, fala taqrabuha, ai kada ku kuskura ku kusanci abin da zai sa ku yi ku taka wannan dokokin, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala taqrabu zina, kada ku kuskura ku kusanci zina. Muna fahimta ko? To wannan duka suna daga cikin gargaɗi da Allah subhanahu wa ta'ala yake muna kan kada mu kuskura mu saba ma dokokin shi. Me dokoki? Shine halak da haram. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mun karanta da ku a baya ce innal halal bayin wa innal haram bayin. Kai haram a hili take, haram ma a hili take, wa bainahuma umurun mushtabihat. Tsakankanin halak da haram akwai wasu abubuwa masu rikitarwa. Sai manzo Allah ya ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba su san wannan abubuwan ba. Mun gane? Bai ce kuwa ba, sai ya ce da yawa daga cikin mutane. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci gaba da cewa to duk wanda ya fada cikin wannan shibohin to zai fada cikin haramun ne. Sai manzon Allah ya ba da wani misali wanda duk yadda kake da rishin fahimta sai ka gane wannan misalin. Sai yake cewa kamar misalin mai kiwo ne ga iyaka, kullum maimakon kai ya zo iyaka sai ya zo bakin iyaka. To kuma iyaka da inda yake kiwa akwai wata gona wadda take cike da shinkoki da dama. Mun gane? Sai ya zo da dabbobi bakin iyaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ana jiya mai tsoron kullum in sai ya zo bakin iyakan nan wata rana zai faɗa cikin haram. Mun gane? In dai ka cika zama tare da mutanen banza, wata rana kai ma za ka faɗawa cikin irin ɓannar da suke aikatawa. To duka abin da yake halak da abin da yake haram a musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi mana bayanin shi. Shi yasa a hajjatul wada annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya miƙe yake cewa hal ballagtu, shin na isar, shin na isar? Sahabbai suka ce manzon Allah ka isar. Yace to Allah ka zama shaida na isar da abin da ka tsura mana, saboda Allah ya yi mishi umarni, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya kai manzo Allah ka isar da saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya umarce ka ka isar. Wanda Aisha Allah ya ƙara mata yarda take cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba wani wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mushi wanda yake yana da nauyin isarwa. Kai bal da akwai wani abu da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai koyi, shine abin da ya faru tsakanin shi da Zaid. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riƙi Zaid ya ce daga yau Zaid ɗin shi ne. Muna fahimta, za a rinka cewa Zaid bin Muhammad, amma da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi warware dokai sai ce ma kana Muhammadun aba ahadun min rijalikum, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba baban wani ba ne daga cikin mazajen. A manzan Allah shi ya shiga gaba ya neman mazai da aure. Ha? Amma in zai ya zo ce ya Rasulullah matata ta mun kaza, sai manzo Allah ya ce ka ji tsoron Allah ka riƙe matarka. To Allah ya gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Zaid yana sakin wannan matai wanda kai zai da kai da awar ɗanka ne, to kai zaka almanta. Hmm? To manzo Allah yana jin nauyi. Allah ya ce kana ɓoyewa wa tukfi fi nafsi, kana ɓoye labarin. To Allah ya ce za mu wahayi kowa ya ji abin yake. Ya ce yana sakinta ta zama matarka, yana zauwa ya ce ya sake ta, Allah ya ce mun ɗarma maka armi kai da ita. Hmm? Mala al'amarin Allah daban ne. To kaga ho manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam kan doka Allah shi ma kawai bizaye. Kan doka Allah bizaye, to ya isar da duk wani abu da ya kamata ya isar, wanda wannan bayanan da ayoyi da hadisai da dama wanda suke bayanin haramci mun yi bayani. Sai ke cewa wa harrama ashiya, ai Allah subhanahu wata'ala yayi mi ya haramta muna wasu abubuwa, wanda wancan karatu mun karanta hadisai da dama wanda suke bayani kan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta muna na wasu ayoyi da kuma hadisai na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan akwai nasoshi na hadisai da na alkur'ani da dama wanda suka zo suke mana bayanin kan haramcin wasu abubuwa da kuma halaccin wasu abubuwa. Shi yasa malam mai ahlari yake cewa bai halitta ga musulmi baligi ba ya aikata wani aiki, kowane irin aiki ne, hatta ya alama hukumar lafi, har sai ya san hukuncin Allah subhanahu wata'ala akan me, akan wannan abin da zaka yi. Saboda shi mutum musulmi rayuwar shi baki ɗayanta ibada ce. Duk abin da za yi to sai ya bincika miye hukuncin Allah akan wannan. Shi yasa zaka ga mutanen mu ba su bincike, sai sun je ta dawo da kura sai a koma ana ya hukuncin kaza, ya matsayin kaza, wanda hasali ana son ka bincika ne kahin ka shiga mi, kahin ka shiga cikin lamarin. To duk abin da ka ji an ce Allah ya haramta, to wannan abin akwai maslaha kai gare ka. Yanzu misali, ka kalli shirka da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, sabida maslaha ka ne ba sabida maslaha shi ba. Yanzu in ka kahurce ma Allah, akwai wani abu da Allah zai raguwa da shi? Babu. Allah ya ce da duk duniya masu taru su kahurce mishi baki ɗaya, ba abin da zai ragewa daga cikin mulkin shi. To amma saboda tausayi na Allah, saboda rahama irin tashi wanda duk duniya ba mai irin ta, yake kiran ka, yake lallashin ka, ka zo ka bauta mai shi kadai. In ka bauta mai, yanzu misali da aka ce ka bi uwayenka, in ka bi uwaye akwai wani abu da zai je ma Allah? Da aka ce ka sadar da zumunta, akwai wani abu da zai je ma Allah? A? Ai kaga maslaha kace kai karan kanka. To amma duk da wannan sai kaga wani yana kallon cewa addinin nan akwai tauye haƙoƙi na mutane. Kaga yanzu in ka tsayar da bauta Allah subhanahu wataala shi kadai, saboda rahama Allah zai baka aljanna. Shi ya halicce ka, haka ne? In ya so zai sa ka wuta, ba wanda isa ya ce mishi dan me. Shi Allah ba a tambaye shi dan me yayi, sai dai shi ya tambaya dan me aka yi. Da Allah ya halicce mu baki ɗaya, in ya kwashe mu baki ɗaya ya sa mu wuta, Allah bai zalunci ba. Saboda halittun shi ne, yana da iko yayi yadda ya so da su. A kuma da Allah ya so kawai da ya halicce mu sai ya ce wane ta yi wuta, wane ta yi aljanna. Saboda ya san ‘yan wuta kafa a cikinmu kuma ya san ‘yan aljanna a cikinmu. Amma saboda adalci irin na Allah sai ce kowa ya zo ya yi aiki. Kai ko wuta za a sa ka fa, Ba daga an zo za a cewa ta yi huta ba, a'a, sai an gabatar da laihikanka baki ɗaya. In kai inkarin laihin sai an gabatar ma da hujja, ka yarda eh ka yarda, sannan a ce ta yi wuta. Allahu akbar. Mu kuma yanzu na wurin alƙali ne kawai matsayi ne gare shi, kawai sai ce ya yanke ma hukunci. A to amma ka kalla me kai wanda ya halice ka ya samar da kai daga babu, saboda adalci irin nashi. Mutanen annabi Nuhu suna cewa fa ma ja'ana min bashirin wala nazir, mu fa Allah ba wani mai wa'azi da ya zo. Amma annabi Nuhu shekara nawa yana wa'azi? Alfu sana, shekara 1000 yayi, banda shekara 50, shekara 950 yana ma mutanen shi wa'azi, su ba shi kashi, su sumar da shi, amma gobe ya dawo ya ci gaba da gaya musu gaskiya. Mala alƙali ya ce to da su ne yanzu wannan zamanin a ce daga wa'azi a baka kashi, sai dai su bar wa'azin, kowa ya ta inda Allah ya rubuta mishi. Amma a ranar alkiyama mutumin da ya shekara 950 yana wa'azi, mutanen za su cewa ƙarya ce, bai zo bai musu wa'azi. Yanzu in Allah ya so zai ce ai ni na aiko shi ya muku wa'azi, ƙarya kuke yi ko ku tai wutar jahannama. Sai Allah ya ce kai Nuhu baka je ba? Sai ya ce Allah na je. To me ya shaidar ka? Sai ya ce al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ku mutanen manzo Allah ku ne shaida cewa annabi Nuhu ya yi wa mutanen shi wa'azi? Su ce eh. Miye dalilin ku? Allah kake yi. Kai mala adalci sai Allah. Wallahi. Miye shaida ku? Sai ku ce Allah ai manzo da ka aiko mana cikin littafin da ka bashi ka ba mu labari, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. To shikenan. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ya ishe shi shaida. In ana neman shaidan manzo Allah to Allah zai mai tsayi. To shikenan mun gabatar da shaida ko? To Allah zai ce a tunda sun ce manzon Allah ya gai ku ta wuta, sai a ce to kun ji ku mai shaida cewa annabi Nuhu bai zo yi muku wa'azi ba. Malam Allah ka haɗa mu da rahamarka. Kalli annabi Isa ranar lahira kiristoci Allah zai ce ma annabi Isa ya kai Isa ɗan Maryam a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min duni. Kai annabi Isa kai ne kace ma mutane su riƙe ka kai da mammakka a matsayin abin bauta koma bayan Allah. Ai Allah ya san annabi Isa ya gayi in bai gayi ba. Haka ne, amma Allah saboda adalci kiristocin su ji ba sun ce shi ya zo ba, to kai annabi Isa kai ne ka ce ma mutanenka su riƙe ka kai da mammakka a matsayin abin bauta koma bayan Allah. Ya ce ƙala subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah, in kuntu qultu faqad alimta. Allah har inni annabi Isa na ce kiristoci su riƙe ni ni da mammata a matsayin abin bauta koma bayan Allah, faqad alimta, Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, Allah ka san abin da ke cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsika, Allah ban san me ke cikin ranka ba, wa anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin gaibu baki ɗayanta. To shi yasa saboda adalci irin na Allah ko wuta za a kai ka sai ka yarda kai da kanka ka cancanci a kai ka wuta, ba haka kawai za a ce ta yi wuta ba. Sai Allah ya ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha wa ma kunna mu'adhibina ay wala wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce karanta, ina ne kake kalla an ƙara ma wannan lahin ba naka ba ne ba, mala'iku suka ƙara ma shi. In kana da ja sai ka ce a Allah nan wurin. Shi yasa malam in Allah ya ƙure mutanen nan sai ka ji suna cewa mali hazal kitab, wai wanga wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa, bai bar ƙaramin laifi ba, bai bar babba ba, duka sai da ya zo. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya ce a'a, wa wajidu ma amilu hadira, abin da kowa ne ya aikata, wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka bai zalunta kowa. To shi yasa Allah ya kai mu aljanna da rahamar shi. Eh, duk in kaga mutum wuta ko to shi da kanshi in shi ne ke alƙalancin ya yarda wuta zaya, saboda bai da wani abu sai Allah ya gama gabatar mu kowa da hujja.
Malumai suka ce wannan yana ƙara karantar da mu ya ake alƙalanci a musulunci. Ai dai Allah ya san komi ko? Amma kalla yadda yake ba abin ɗaya bayan ɗaya. Muna fahimta ko? To kun ga in ka bauta ma Allah baka haɗa shi da kowa ba, kai ne da riba. In kuma ka haɗa Allah da wani fa, wallahi kai ne da asara ba shi ba. An gane? A lokaci ne yayi. In ka haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani, kai ne ke da asara ba Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa saboda haka duka wannan dokoki da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa mana alkhairi ne gare mu. Haka ka ɗauki misalin zina da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Yanzu in ka kalli zina, na farko dai akwai cutar da kanka, sannan na biyu akwai haɗari zuwa ka faɗa ka ɗauki wasu cututtuka wanda ba mai iya ma maganinsu sai Allah. Sannan na uku akwai cuta ma ɗan uwanka ko kuma ‘'yan uwanka. Kamar yadda wannan ya zo ce ya Rasulullah amun izini izinin sahabbai suka annabi ya ce a bar shi. Kana son ayi zina da matarka? Ya ce a. Kana so ayi da mamaka? Kana so ayi da ƙanwarka? Kana annabi ya ce to ai duka wannan da kake son kai mamma wani ce, wannan ƙanwar wani ce, wannan ƴar uwar wani ce. Allahu akbar. Ashe kaga maslahan mu ce ko? Ka ɗauka haramun da Allah subhanahu wataala ya haramta, ka ɗauki misalin shaye-shaye. Yanzu dan Allah in kai baka yi shaye-shaye ba ka zama mahaukaci, ko in baka yi asarar kuɗinka ba, boce riba ce Allah zai ci? Kai ne da riba. Kuɗinka ka sa su inda za su amfane ka kuma hankalinka ya amfane ka. Amma saboda maslahar mu sai Allah ya ce ya haramta mana shaye-shaye. To shi yasa duk abin da kaji an ce Allah ya haramta ko abin da kaji an ce Allah ya halitta, to sabida mu ne. Wannan abin, duk abin da kaji an ce haramun ne, in ka bincika akwai cutuwa gare ka ko ga al'umma baki ɗaya. In kaji an ce wannan abin halak ne, to akwai amfani gare ka ko kuma amfani gawa ko kuma amfani ga al'umma baki ɗaya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wa sakata ana ashiya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yayi shiru kan wasu abubuwa, ha? Ai lam yuhallilha wa lam yuharrimha. Allah ya shiru kan wasu abubuwa bai halitta su ba kuma bai haramta su ba. Sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai la tasalu anha, kada ku tsawaita bincike kan wannan abubuwa. Li'anna Allah sakata anha, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yayi shiru mi kan wannan abubuwa. Wanda nan wurin akwai abubuwa musamman darussa na aqida. Kaga na farko Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kanshi da cewa shi mai shiru ne. Muna fahimta kamar yadda yake magana nan kuma shiru ne. Ka kuma ta karatu mu na usulul sunna mun ce Allah yana magana yadda ya so kuma a lokacin da ya so. To haka Allah yana shiru kuma lokacin da ya so, kamar yadda nan yayi shiru kan abubuwa, wasu bai ce halak ba ne, wasu bai ce haram ba ne ba. Muna fahimta. To kenan wannan abubuwan ba a so mutum ya tsawaita bincike kansu, wanda da dama daga cikin malumai suna cewa wannan su ne ake ce ma al-mubah. Abinda ake ce ma mubah shine suka ce ai huwa ma la yusabu fa'iluhu wa la yu'aqibu tarikuhu. Ai shine abin da in mutum yayi shi bai samun lada, in mutum ya kin shi kuma bai samun zunubi. Wa zai ba misalin wani abu? Ha? Akwai abin da in ka yi shi ba ka samun lada, in kuma baka yi shi ba ba ka samun zunubi. Kawo. Kwakwalen sun yi nisa. A? Ni nan da na yi magana har kusan guda 10 su zo mana, amma ka gani? A ba a wucewa sai kun kawo. Kwana. Waje Allah na makum? A to. Aha. Misali. Bari in baka misali kai da ke gabana. Sa hulla.
Yanzu hullan da ke saman kanka da babu ita saman kan wancan na bayanka, ana rubuta ma lada, shi ana rubuta mai zunubi. A? Da aski misali. Ya? Ko kuma siyan Android. Musa abubuwa ga sunan da dama. In mutum ya yi bai da lada, haka kuma mi in mutum ya yi bai da zunubi. Kamar ka ce dole ne sai a riƙe salula. In ka sayi salula kana da lada ne, sai dai in ka aikin da za ka samu ladar da ita ko. Sai yake cewa ai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shiru kan wannan abubuwan. Ai Allah bai yi shiru ba kan wannan abubuwan saboda mantuwa, saboda mi wa ma kana rabbuka nasiya. Ai Allah subhanahu wa ta'ala ba mai mantuwa ba ne ba. Kaga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya kore ma kanshi siffa na mi na mantuwa. A manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce a'a, kawai rahama ce ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar ma kanshi da mi da siffa ta rahama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa to fala tabhathu anha, kada ku tsawaita bincike sai kun gano mi wannan abubuwa. Wanda malumai suka ce babu laifi in irin mas'aloli ne wanda ya shahi ɗalibin ilimi ya bincika ko kai ya bincika. Amma za ka ga hatta sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bakin da aka ce ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bakin da aka ce ga abin da manzon Allah ya hana, ko san me suke yi? In na aiki ne aikatawa suke, in na bari bari ne suke yi. Su babu ruwansu wannan abun farilla ne, sunna ne, mustahabi ne, a babu ruwansu. A ba dai an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ya ce da kyau ko babu kyau, to shikenan fa. Su sahabbai babu ruwansu wannan farilla, an ce kama hannu, manzon Allah na kama hannu cikin sallah, sahabi zai tsaya sai ya gano farilla ne ko sunna ya kama. Ashe manzon Allah bai da kima wurin shi, ba dai manzon Allah ya kama ba to shi zai kama kawai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fahimta? Shine malumai suka ce ai fala tabhathu anha, suka ce ai ma alaihi dalilun ala annahu halalun fakhudhuhu, duk abin da ke da kai dalili akan halaccin shi to ku yi ruku da shi. Wa ma alaihi dalilun annahu haramun fatrukuhu, duk abin da ke da kai dalili akan haramci to ana son me al'umma su kaurace ma wannan abubuwan. Wa ma su kita anhu, amma duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi shiru kan shi, fala tabhasu an hikmihi, kada ku bincika me yasa ya akai kaza. Li'annahu law kana lahu hukmun labayyanahu Allah subhanahu wa ta'ala, da a ce Allah ya so ya mana bayanin hukunci wannan abu, ai da yayi mana ko. Saboda mi ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka Allah subhanahu wa ta'ala bai kasance mai mantuwa ba. Shi yasa wani wuri Allah yake ce ma al'umma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ku wanda suka yi imani, kada ku yi tambaya kan wasu abubuwa wanda in aka bayyana muku abubuwan nan lokacin da Alkur'ani ke sabkarwa za ku ji babu daɗi. Mun gane? Shi yasa manzo Allah yake cewa ku bar ni lokacin da kuka ga na yi shiru na bar ku, saboda duk tambayar da kai fa wallahi za a bashi amsa. A in ma ka zo ka ce ya Rasulullah waye babana, in kana shakka game da babanku to wahayi za a sauko a gama waye baban naku. Kaga ka kwanto ma kanka kula can kana zaune baka sani ba. To shi yasa duk abin da kaga Allah subhanahu wata'ala yayi shiru kan shi, to ba a san ka tsawaita sai ka gano me yasa. A wataƙila zaka je ka yi mi, zaka je ka binciko abin da zai hana ka kwana. Wannan yan uwa a gurguje na daga cikin abubuwan da wannan hadisin yake karantar da mu shine tabbatar da umarni na Allah subhanahu wata'ala da kuma dokokin shi. Kenan ba wanda isa ya halitta ko ya haramta sai Allah subhanahu wata'ala. Mun gane ko? Sannan kuma hallau yana ƙara mana bayanin cewa lallai addinin musulunci ya kasu zuwa Farulloli da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala mi ya haramta mana. Sannan yana karantar da mu wajabci kan mu tsaya kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana, mu yi riko da su, kada mu kuskura mu wulaƙanta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana. Sannan hallau hadisi yana karantar da mu cewa lallai wannan dokokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya muna bayani kansu, to abin da ake so al'umma su yarda da su, kar su ɗauka cewa akwai wani kunci cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta musu, ko akwai wani nauyi, ko akwai wani takura. A'a, duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta musu, to wannan abin shi a alkhairi gare su. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan hadisi yana karantar da mu haramci a yi ta'addanci zuwa ga dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Kana ga yadda ayoyi suke ta maimaita kan Allah cewa ke wannan dokokin shi ne, wannan dokokin shi ne. A kenan duk abin da ya shahi doka ne na Allah, to Allah subhanahu wata'ala ya kyamaci mutum ya ƙetara cikin wannan abubuwan da ya ce mi da ya ce babu kyau. Sannan haka hallo wannan yana karantar da mu bai dace ba a huce doka Allah, a shiga gaban Allah subhanahu wata'ala da hukunci. Allah matul Usaimin da ya zo kan wannan gaba sai ba da misali, kamar yanzu a musulunci ni an samu wanda bai taɓa arme bai zina, bulala nawa ake mishi? A bai ji ba. 100. To yanzu sai aka samu wanda bai arme bai zina, sai aka mai 100. Gobe da gobe ya ƙara yi, sai aka mai 100. Da yake in yi an wanda ya biya ana bulala 100 da kusan kaso na shekara guda. To yanzu misali in yayi ya ƙara yi, yayi zina ya ƙara yi, aka mai bulala 100, yanzu sai shi jujin ya ce wannan saboda mun ga yana wasa da doka, yanzu bari a mai bulala 200 maimakon 100. Ya halitta? A ya haita wasa da zina, ya yi an mai 100 ya ƙara, ya yi an mai ya ƙara, ba a ƙara mai bulala saboda aladabtar da shi. Me yasa?
Saboda ga yadda Allah ya ajiye doka kawai.
Na'am, saboda ga yadda Allah ya aje doka. Alamatul Usaimin ya ce in kai kana kallon cewa tunda ya maimaita ba za a ƙara mai, ce a antum a'lamu amillah, ku ne kuka yi sani ko Allah ne ya sani? A Allahu akbar. Allah shi da mu. Kenan wannan yana nuna mana mi babu kyau in Allah subhanahu wata'ala ya ce kaza, kai ka ce kaza, saboda kana kallon a'a kaza ne. Shi yasa nan ne ya kawo wata mas'ala ta cewa mutunan da kamar abin da ya shahi shan giya, malumai sun yi saɓani wai cewa shan giya haddi ne ko kuma uquba ne. Ha? Saboda an samu an yi bulala 40, haka ne? Umar kuma ya zo ya yi 80 da wasu daga cikin magabata. Shine Alamatul Usaimin ya ce ƙaulin raji shine shan giya ba haddi ba ne ba, a'a uquba ce. Wai abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya saki a hannun alƙali. A? In ya so ya ma bulala kaza, in ya so ya ma kaza, in ya so ya ma kaza. Yace dan da haddi ne da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ketara wannan dokan ba. Bun sai mun fahimta ba. A? To amma duk wata doka da Allah subhanahu wata'ala ya saka yarda ita ce ta dace. Yanzu misali wanda yake da arme zinami za a yi mishi? Za a jehewa ko? To, yanzu nan in ka zo da ‘yan dura da lam sai su ce, a wannan akwai tauye haƙƙin ɗan adam ko? A? Sai ka ce wani ‘yan adam in wanda Allah ya koko wanda ku kuka yi. In dai wanda Allah subhanahu ta'ala ne ya halitta, wannan shine abin da ya dace da su. In kuma wanda kuka halitta ne to ku gwada mana. Allah ya ce ko ƙuda ba su sasa halitta ba. Allah ya ce kai da ƙuda zai yi rishin lahiya ma ba su kai da abu na hannun ƙuda, da abu na a hannunsu, Allah ya ce ƙuda zai iya ƙwata wannan abin suna kallo ba yadda za su yi. Haka ne? Ai na sha gaya muku ko wanda an ce science yanzu ta zo ta yi demontaran wani abu cewa duk abin da ƙuda ya amshe shi to ka rasa shi. Duk abin da ƙuda ya amshe shi ka rasa shi. Wai yana ɗauka abu daga hannunka kai tsaye abin nan yana gus zai rikidar da shi ya koma wani abu ba wancan ba. Allah ya shirye da mu. Sannan hallau kamar yadda muka ce babin aƙida kuma wannan hadisi yana karantar da mu cewa Allah subhanahu wata'ala Ya siffanta kanshi da mi? Da shiru. Kenan daga cikin siffofin Allah subhanahu wata'ala, Allah yana shiru a wani lokaci, kuma Allah yana magana a lokacin da ya so kuma yadda ya so. Muna fahimta. Sannan wannan hadisi hallau a babin aqida yana daga cikin abin da yake karantar da mu cewa mi haramun ne, haramun ne, haramun ne musulmi ya ƙetara cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya yi, abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta gare shi. Sannan hallau yana daga cikin abin da wannan hadisi yake karantar da mu shine mi bai dace ba ga mutum abubuwan da Allah bai ce halak ba ne ko haram ne shi ya zo ya tsawaita bincike. Malumai suka ce sai in malami ne ko kuma ɗalibi na ilimi, shi ma ba kowace mas'ala ba, dan akwai mas'alolin da in mutum ya cika bincike kansu babu shakka bai gano amsa su sai dai ya ɓace. Ko yanzu ka bincika me yasa Allah ya ce ayi isha'i raka'a huɗu, ka gaya mu me hikimai? A kai in ka zo tami'inka da zaka bincike kan shi, in kana so ka ɗauki na doktora ma, ka je ka binciko me yasa Allah ya ce ayi asuba raka'a biyu, ayi azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, ba abin da zaka gane wa ko? To Allah ya yi shiru, kawai ka yi shiru kai shikenan. Dan me Allah ya ce a tsaya ga mace huɗu? Bai ce a yi biyar ba, kuma bai ce a tsaya ga ɗaya ba ko biyu ko uku, ya ce a'a hau huɗu in kana so ka kai. To me yasa Allah ya ce ita mace ta tsaya ga namiji ɗaya? Ka yi ta bincike sai dai ka gano wasu abubuwa can daban. Amma dai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ya bar mu kanshi sani. Sannan hallau yana ƙara tabbatar da mu cewa rahama ga Allah subhanahu wa ta'ala yake mima bayan shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rahmatul lakum ghayra nisyan. Allah ya yi shiru kan wannan abubuwan, rahama ne gare mu, ba mantuwa bace bai. Sannan yana ƙara karantar da mu cewa kore ma Allah subhanahu wa ta'ala mai siffa na mantuwa. Allah subhanahu wa ta'ala bai kasance mai mantuwa ba, kamar yadda Allah ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, kamar yadda Allah ya ce la yudillu rabbi wala yansa. Muna fahimta ko? Sannan abu na ƙarshe da za mu ɗauka cikin wannan hadisi shine kyakkyawan bayani da karantarwa da ƙwarewa wurin isar da saƙo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka yi bayani a wancan karatun hadisin na farko, ɗaya daga cikin magabata yake cewa bai san wani hadisi ba wanda ya haɗa musulunci baki ɗaya a kalmomi guda huɗu kamar wannan, saboda mi ƙwarewa da bayani irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yan uwa, ina ji nan za mu saurarawa kan wannan hadisi, sai mu ƙetara alhadithul hadi wa thalathun, shine hadisi na nawa? Na 31 a cikin wannan littafi, shine hadisi wanda aka samo daga Abil Abbas Sahal, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mishi yarda, yake cewa ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam faqala, ai wani mutum ya zo wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ka, dullani ala amalin, ya manzan Allah nuna mun, ɗora ni akan wani aiki, idza amiltuhu, har in na yi wannan aikin, ahabbani Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai so ni, wa ahabbani nasu, kuma mutane za su so ni. Faqala, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mishi izhid fi dunya yuhibbuka Allah. A wai ka ƙaurace ma duniya sai Allah subhanahu wa ta'ala ya soka. Ya ce wazhid fi ma inda nas, ka ƙaurace ma abin da ke hannun mutane, yuhibbukan nasu, sai mutane su soka. To wannan hadisi kaga ya ƙumshi duk abin da kake so. Akwai dama abin da kake so bayan Allah ya soka. Akwai dama abin da kake so bayan Allah ya yarda da kai. Akwai abin da kake so daman bayan ka zauna da mutane lahiya. Akwai abin da kake so bayan ka samu aminci, ka aminta daga mutanen da kake tare da su. To ka dai ga gashi manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi bayani a cikin kalmomi guda biyu. Ha? Yayi bayani a cikin kalmomi guda biyu. In dai kana son ka samu soyayya Allah, in dai kana son ka sami yarda Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka kaurace mu duniya. Za mu zawa mu yi bayani me ake ce ma kaurace mu duniya. Sannan har in kana son ka samu zaman lahiya, ka samu soyayyar mutane, ka rabu da abin da ke da kwai a hannunsu. In dai ka cika roƙon mutane baka kwashewa da su lahiya. In ka cika samun mutane ido kan lamarinsu ba za ka gama da su lahiya ba. Me Bahaushe yake cewa sa ido sana'ar banza ko? Sana'ar da ba uwa ba riba. To Allah ka raba mu da wannan muguwar sana'a. To kaji annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kanshi yayi hani kan wannan. Kina an ce lokaci yayi, sai mu saurara har zuwa sati mai zawa. In Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu muna masu rai da lahiya, sai mu ci gaba da karatun wannan hadisi, yadda za mu yi ta yadda za mu samun soyayya Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda za mu samun soyayyar mutane, wanda ke nuna mana cewa lallai ana neman soyayya Allah subhanahu wa ta'ala kuma ana neman soyayyar mutane matuƙar ba ta hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ba ne. Mun gane, za ka nemi soyayyar mutane ta hanyar da Allah bai haramta ba. Yanzu dan mutum na shan shisha sai ce sai ka sha shisha ne za ku zaman lahiya da shi, ko mutum na shan taba, to ka Allah sa ka so ni. Soyayya ce kenan ba ta saboda Allah ba. Mun gane, in mutum na aikin banza ya ce dole sai aikin nan zai sa ku haɗu a amma za ka mu'amala da shi kyakkyawan mu'amala, duk wani abu da ke da kwai hannun shi ka yi ka wadatu da shi. Kai daga cikin ta'arifi da malumai suka ce abin da ake ce mazuhudu shine ka yarda, mun gane, ka wadatu, ka yarda da cewa abin da ke hannun Allah subhanahu wata'ala, ha? Ka hi garantin shi sama kan wanda ke hannunka. Ba sai an gane ba. Abin da ke da kwai in kana son ka zama wanda hi kowa arziki kamar yadda Ibn Abbas ya ce, a? In kana son ka hi kowa arziki, to ya zamana ka amintu da arzikin da ke da kwai a hannun Allah subhanahu wa ta'ala saman kan wanda ke da kwai hannunka. In ba na manta ba haka Ibn Abbas ya ce. Kamar yadda labarin mai shaki ko, shi labarin na akwai darasi da yawa cikin shi. Ya zo siyan jaki, aka ce wane me zai ce ya zo siyan jaki, aka ce ka ce insha Allah mana, ya ce to ga jakin ga kuɗin kuma sai an ce insha Allah. Ko da ya lalaba sai ya ji wa kuɗin, aka ce wane ya dawo, aka ce wane ka sai jakin, ya ce kuɗin sun haɗe insha Allah. To ka gani, lallai da mutane sun yarda, sun sami yaƙini, sun amuntu da arzikin da ke hannun Allah subhanahu wata'ala saman ka wanda ke hannunsu, wallahi ba za ka taɓa rayuwa ta ciya ba. Ha, to wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha. Kana da miliyan 100 a aljihunka, ha? Amma ka yarda da arzikin da ke da wurin Allah subhanahu wata'ala saman kan wannan kana kallon shi ba komi ba ne, wanda ke akwai hannun Allah ya hi garanti saman kan wannan. Za mu saurarawa saboda lokaci, in akwai mai tambaya ko inda aka je mun yi kuskure insha Allah ta'ala sai a tunatar da mu. To abin da muka karanta na daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Dukkaninmu nan muna da buƙatoci mabambanta, Allah ka san mu, ka san buƙatocin mu, Allah ka biya mana. Allah ka raha mana asiri duniya da lahira. Allah muna roƙonka duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa ko wani yanayi mara daɗi, Allah ka hi shi sanin yanayin da ke ciki, ya Allah ka yaye mishi. Akwai yan uwa da dama da suke cewa suna bara addu'o'i, Allah ka hi mu sanin me suke buƙata, su ma ka hi su sani, Allah ka biya musu.
Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah, dukkaninmu nan maciyata ne, kai ne kaɗai mai arziki, Allah ka ba mu da arzikinka. Ya Allah, ba wanda ke azurtawa sai kai, shi ya samu ma kai kaɗai muke roƙo. Allah, muna roƙonka ka tabbatar da digadiganmu akan tafarki na sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah, muna roƙonka ka yi gafara ga iyayenmu da malamanmu da sauran al'ummar musulmai baki ɗaya. Ya Allah, in ta mutuwa ta zo ka samu cika da imani. Ya Allah, ka samu cika da imani. Ya Allah, ka samu cika da imani. Ya Allah, ka sa mutuwa ta zama na hutu ce gare mu. Ya Allah, muna roƙonka ka tayar da ‘yan bayanmu kuma akan tafarki na sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah, duk fitinar da za ta taɓa mana addinin mu, Allah ka yi mana tsari da ita. Ya Allah, ka sa albarka a rayuwarmu. Ya Allah, ka sa albarka a kasuwancinmu. Ya Allah, ka sa albarka a ayyukanmu. Ya Allah, ka sa albarka a karatutukanmu. Ya Allah, ka sa albarka a cikin sha'aninmu na rayuwa baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka zamnar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmai baki ɗaya. Ya Allah, shugabanninmu ka datar da su akan abin da kake so kuma ka yarda da shi. Ya Allah, muna roƙonka mu kuma ka ba mu iko sabke nauyin da ka ɗora a kanmu. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.